Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hello, welcome back to my YouTube channel Makaranta TV. Ina yi muku barkanmu da dawowa cikin wannan channel namu mai albarka, Makaranta TV na YouTube. Ko da yake a WhatsApp ma muna da group Makaranta TV. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau dai na taho da wani application ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai iya karantar da kai a waye a cewa daga can zuwa can kilomita nawa ne, daga wancan garin zuwa wancan garin kilomita nawa ne. A gaugauce, wannan application mai suna Live Earth Map, idan ka shiga Play Store ka buga za ka same shi, za ka gani shi. Yana da lesson guda takwas a cikin shi, su ne kamar haka. Distance Finder shine wannan mai ɗigo guda biyu wanda yake gwada maka kilomita daga nan zuwa can kilomita nawa ne. Kuma location share, shi wannan kana iya tura location ɗin da kake kai tsaye. Live meet, my location, live satellite view, altitude, live weather, season, duk su ne sunayen kamar lesson lesson ɗin. A taƙaice dai, da farko a gaugauce za mu shiga cikin wannan lesson namu na farko wanda kana iya auna kilomita daga wancan garin zuwa wancan garin ko daga wacce ƙasar zuwa wacce ƙasar kilomita nawa ne, kamar yadda matasa so tari wasu suke aiko min da saƙon, kamar ina yi musu screenshot ina tura musu kamar haka. Yanzu yau zan yi shi a aikace yanda mutum zai iya ganewa, zai iya yi da kanshi, zai iya gani daga can zuwa can ba sai ya tambayi wani ba, shi zai iya ganewa wannan kilomita nawa ne. Ko kuma kana wata ƙasa za ka iya dubawa wata ƙasa ƙaƙa an ce an yi maka gini, kuma sai ka leƙa ka gani a aikace. Insha Allah, da farko dai zan shiga cikin wannan Distance Finder. Yanzu kai tsaye zai kai mu location ɗin da nake kenan. Yanzu na sa mashi kala haka, zai ba da ya ba da suna a Larabci kenan, Bina Shahima lil Khudra wal Fawak, shine taken daidai wajen da nake kenan. Yanzu idan kai haka ka sama wurin kular, insha Allah wannan hanya ce guda biyu kake kallo masu koren tsanwa, gashi nan dai ta zuwa da zawa irin manyan hanyar nan, ga su nan. Insha Allah yanzu za mu koma Nijar inda za ka rubuta Baƙin Birji misali, Baƙin Birji. Da ka rubuta Baƙin Birji misali, kai recharge, yawa yanzu zai kai mu cikin garin Baƙin Birji, Nijar kenan. Insha Allahu gashi nan yanzu na cikin garin Baƙin Birji ne muke. Insha Allahu gashi nan Baƙin Birji, wannan babban hanya ce nan arewacin Baƙin Birji, nan gusumcin Baƙin Birji mai tahiya Zandar, nan kuma mai tahiya Tanit. Yanzu a aikace a gogoce sai mu huta mu yo zoom haka ka iya jayowa, nan cikin Baƙin Birji ne insha Allahu, nan yammacin hanya ne kuma nan gabacin hanya ne insha Allahu. Nan ka huta, nan ƙagage ne na arewacin hanya ga su nan. In ka miƙe kana tahiya haka haka, in kai mai da zoom baya, yanzu nan ka huta daga Baƙin Birji ka yi nihin hanyar Tanit kenan. Yanzu kana tahiya, nan hanya ce daɓe da ya tafi Dutsen Zauzawa inda ake zubda tattakar Suraj. Nan su ne wannan wurin idan ka sani. Kuma in ka yo zoom haka ka koma sai ka bi hanyar ka, gashi nan wannan mai zuwa Rage Gaya ne a aikace, gashi nan cikin Rage Gaya ne. Idan ka yo zoom za ka ga Rage Gaya, ga su nan, ga masallacin nan nasu na bakin hanya, ga su nan, nan bakin hanya ne. In kai raka gashi nan, nan kwari ne, ga su nan garake garake ga su nan insha Allahu. Kuma in ka ɗan yi baya baya haka a gaugauce sai kai ka Selum. Daga Selum in ka so sai ka bi wannan hanyar har Tanit. Nan Selum ne kenan, gashi nan insha Allahu gashi nan, nan cikin garin Selum ne kenan. Yanzu in aka ce an yi maka gini a wani wuri, haka za ka yi ka jayo shi sai ka gani nan katangu ne na bakin garin Selum kenan. Nan masallaci ne babba gashi nan mai rihin kwano. Yanzu haka za ka yi ka iya ganewa an yi min kaza a wuri kaza, an yi min kaza a wuri kaza. To a gaggauce a aikace shine yanzu kana iya ɗauka daga nan garin Selum, gashi nan daga Selum zuwa Gezawa misali. In kai haka Gezawa zai kai ka nan garin Gezawa ne. Ga hanya nan ta tahiya Wallewa, ga hanyar ta Tanit. In kai haka daga Selum zuwa Tanit, daga Selum zuwa Gezawa kilomita 7 ne. Haka zaka danna gari zuwa gari sai ka gani kilomita nawa ne insha Allah. Ina muku fatan alheri. Wannan lesson na farko kenan a cikin wannan application mai take Live Earth Map.